Ku tsaya ku ji yadda aikata zina ya gagari wani saurayi. Wata rana wani saurayi ne ya je wajen wata budurwa da niyyar fasikanci, sai ya je ya same ta, sai ya shaida mata ga abin da ya kawo shi, sai ta ki amincewa, sai ya tafi. Bayan kwana 2 sai ya kuma dawowa, sai ya gaya mata buƙatar da ta kawo shi, sai ta ki amincewa, sai ya ce mata ya ba ta dukiyarsa gaba ɗaya, sai ta ce ita ba ta so, amma tana son ya yi wani abu guda ɗaya. Muddin ya aikata wannan abun guda ɗaya, wallahi za ta amince da buƙatarsa. Sai wannan saurayin ya ce mata ta faɗi koma menene zai yi. Sai ta ce tana so ya tsai da sallah har ta tsawon kwana 40, kada ya sake yi wasa da ita. Sai ce to shikenan, ya yadda ya amince zai kwatanta. Sai wannan saurayin ya tafi. Da ya ji an yi kiran sallah, kafin liman ya shiga masallaci shi har ya riga shi shiga. Aka yi kwana 10, aka yi kwana 20, aka yi kuma kwana 30, sannan aka zo kwana na 40. A ranar cikar kwanaki 40 ɗin da ta ɗaukan masa alƙawari, sai wannan yarinyar ta zo gurin shi, sai ta ce masa, wani, a yau ne zan cika maka alƙawarin da na ɗaukar maka. Abin mamaki, sai wannan saurayin ya ce, subhanallahi, Allah ya shirye ki. To jama'a, yin sallah a kan lokaci takan hana alfasha, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin suratul Ankabut a cikin aya ta 45, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar ila akhir aya. Allah ya sa mu dace. Mutum uku ka tabbatar da ka cire su daga rayuwarka: wanda ya wulaƙanta doguwar rayuwar da kuka yi tare da shi, da kuma wanda yake ganin arhar zama da kai bai san kuma kimar ka ba, da wanda yake jin daɗin rikicewarka kuma yake murna da rushewarka. Ka ji tsoron addu'ar wanda ka zalunta, domin ita lallai addu'ar wanda aka zalunta ba ta da hijabi tsakaninta da Ubangiji. Duk rantsi, kada ka taɓa barin mutum ya ce ya barka da Allah. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, abubuwa guda huɗu idan har suka kasance tare da kai, to ka samu rabonka a duniya. Riƙon amana, maganar gaskiya, kyakkyawar mu'amala da kuma tsantseni gurin neman abinci. Yaro ɓata dare kai suna, sai an sha wuya akan sha daɗi. Kowa ka gani a inuwa tabbas ya shiga rana. Ka riƙe addu'a, ita ce linzamin rayuwa. Kar kai gaba da kowa, amma kai nesa da mutanen da suke ganin ka a banza. Wannan shi ake kira da sanin kimar kai. Ita kuma kima takan ɗaga darajar mutum a rayuwa.
Za a yi sati ban ji an tana sanar da Firdausi ba. In ko ba za ki bici mai yake ba gidan nan. Yaya maza suna nan suna ce fara komai ya ce suna buƙata komai rabe dangi ce.
Wallahi sai kin yi bilicin.
Ita baka ce ita ko fara ce?
A baka ce iri na sa ta ki masan shanin.
Ka duba hannuna sun yi baki.
Ai yanzu man bleaching yanzu muka fara shafa, kin ga ko aure muka ki shafa na shafa shafe.
Ka siyar min da mai ɗin da duk ya sa fuska ta ta canza kala, ta yi kuraje, ta yi ƙyasbi, haka muka yi da kai.
Idan kin je gurin Habu yana sai da irin ɗan kayan ɗan ciki cikin nan. Shi ma za ka gani ɗan taro taro ɗan Kumbotso Kumbotso.
Wannan sutura taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa, wallahi doki ake wa kulliya da shi, wallahi yaya.
Ai doki ɗan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita da raina ya ɓaci.
Sake ni na ce miki.
Ba zan sake ki.